Komai lokaci ne, wannan haka ne, amma ga tambaya: yaya za ka yi ka san lokaci ya yi? Wannan ita ce babbar matsala, rashin sanin lokaci. Yawancinmu muna zaman jiran lokacin Allah, amma rashin sanin lokacin Allah idan ya yi shi ke sa yawancinmu muke makara a rayuwa. Yake sa mukan iya zaman jiran lokacin da ya tun riga ya zo har ya wuce. A cikin wannan bidiyo akwai wasu alamomi guda biyar wanda nake son na yi sharing muna. Wa'annan alamomin idan muka sa ido muka gano su, za mu gano cewa lokaci ya yi da ya kamata mu ɗau wasu matakai. Idan mun yi wannan, za mu ribaci lokaci in ya so Allah ya taimaka mana. Wasu alamomi ne, mu saurara. Gabanin na lissafo muna wa'annan alamomin, akwai wani abin da kake buƙatar ka fahimci dangane da yadda Ubangiji ke gudanar da duniya. Ubangiji shi ne masanin abin da zai iya faruwa gobe, taka lokacin Allah shi ne lokaci. Amma idan lokacin Allah ya yi, yana amfani da alamomi da isharori domin ya bari mu gano cewa ga wani abu zai faru a rayuwarmu. Ta haka, idan ka karanci yadda Ubangiji ke magana a cikin Kur'aninsa mai girma, yana maganganu ne da mutanen da suke tafakkuri a kan alamomin da yake ya ajiyewa a hanyoyinmu. Abubuwan ɗaukan izina da alamomi ga mutanen da suna tafakkuri, wanda ya nuna mana cewa a cikin duniyan nan Allah zai dinga nuna maka wasu alamomi a cikin rayuwarka wanda kana buƙatar ka yi tafakkuri, ka sa ido a kansu. Taka idan ka sa ido ka gansu, za ka gane cewa au, wannan kamar alama ce da Ubangiji ke son na sa ido na gane in ya so na yi abin da yake ya kamata. In ka fahimci wannan, ka saurare ni akan wa'annan alamomi guda biyar wanda Allah zai iya nuna maka domin ka gano cewa lokaci ya yi da ya kamata ka yi abin da ya dace. Wasu alamomi ne. Alama ta farko, idan abin da kake amfani da shi ya daina biyan buƙata, wannan alama ce da ke nuna cewa lokaci ya yi da ya kamata ka ɗau mataki. Dan uwa, ka yi nazari a cikin yanayin gangan jikin mutum. Gangan jikin mutum na da lokaci. Akwai lokacin da zai daina amfani, zai mutu, kuma idan gangan jikin ya mutu, duk soyayyen da ake nuna maka sai an je an binne ka. Ba a buƙatar abin da baya da amfani duniya. Dan uwa, idan ka fahimci wannan, zaka gano cewa mutane a duniyan nan suna ci gaba da alaka da abu ne muddin wannan abin yana biyan buƙata, yana da amfani. Da zarin wannan abin ya daina amfani, ya daina biyan buƙata, ya nuna cewa lokacin wannan abin ya yi, ba za a iya cin gaba da alakarsa ba. Za mu iya riƙa wannan a matsayin ka'ida a duk inda muka samu kanmu a rayuwa, a gurin sana'a ko ma'aikata ko yin wani business, hatta a cikin alakarka ta soyayya ko aure. Mu ɗau matsayin aiki alal misali. Yawancinmu muna shiga kamfanoni, muna karɓar employment, muna samun kanmu a cikin sana'ar da ba ma zama mu yi nazari wata manufa zan shiga da ita a cikin wannan business ɗin. Don uwa, ya kamata ka fahimci cewa duk wani business owner ko wani boss ɗinka da zai ɗauke ka aiki, da dalilin da yasa ya ɗauke ka. Idan aka ɗauke ka aiki kai baka da manufa, babban amfanin zai zamto zuwa ga mai gidanka ne, kai ba za ka ci amfani ba. Kuskuren da yawancin mu matasa muke yi a wannan zamanin shine daga an ɗauke mu aiki ba mu shiga da manufa. Mutanen da suka mallaki hankalinsu suke neman gina rayuwarsu, ga abin da suke yi. Da zarin za a ɗauke su aiki, suna rubuta wa kansu manufa abin da ya sa za su shiga cikin wannan aikin. Kila za su iya cewa nan zuwa shekara 2 ko 3 ina son a bani promotion, ina son na ɗau wani karatu kaza, ina son na samu wani experience kaza. Idan sun kai wannan lokacin suka gan wannan abin baya faruwa, sun daina ɗaukan karatu, sun daina gina kansu, abin da suke yi shine suna rubuta wasika ne su ba wa bosses ɗinsu, su nuna cewa ga abin da ke faruwa da ni. Na yi iya bakin ƙoƙari na, amma na gan kaman raise ɗin da nake nema ba na samu, ba a challenging ɗina, ba a yi min kaza, ba a yi min kaza. Idan ba a yi an biya musu buƙata ba, suna rubuta resignation ne kurum su bar wannan ma'aikatar. Kana buƙatar ka shiga ma'aikatan da manufa ne. Wannan abin yana faruwa ko da ba ma'aikata ba. Wannan abin yana iya faruwa hatta a cikin alakar mu ta soyayya ko aure. Mun soma wannan soyayyar da auren, muna samun amfanin da muke tsammanin za mu samu daga juna. Muna samun kwanciyar hankali, muna samun kulawa, muna samun ingancin rayuwa, muna samun emotional da psychological security. Ana rufa muna asiri, muna riƙe da mutuncinmu. Amma idan zama da yi zama, akwai lokacin da wa'annan amfanin da muke samu gurin zamantakewa sai mu daina samun su. Gaba ɗaya amfanin da muke samu a zamantakewar mu na aure sai mu daina samu. Da zarin mutum ya soma hanguwa cewa waɗannan amfanin mun daina samun shi, wannan ya nuna cewa lokaci ya yi Da muna bukatar mu ɗau mataki. Idan na ce mu ɗau mataki, ba cewa nake yi gaba ɗaya mu rabu da auren ba ko mu rabu da alakan ba. Idan kai mai sa ido ne, wani abu ya soma karkacewa, a take za ka ɗau mataki na wurin gyaransa ko domin a daidaita wannan abin. Idan ba ka sa ido ka gano cewa abin da kake amfani da shi ya daina yi maka amfani ba, zai lalace, lokaci zai ƙure. Za ka zo kana neman ka gyara, ba ka iya gyarawa, sabida lokacin da kake buƙatar ka sa ido ka gyara shin ya kai ya wuce. Allah ya nuna maka alaman, Allah ya baka duk signs ɗin da kake buƙatar ka gani, amma ka sakankance, ka lankafe hannunka, wai kana jiran wani abu zai gyara. Dan uwa, idan abin da kake amfani da shi ya daina biyan bukatansa a take, alama ce da ke nuna cewa kana buƙatar ka ɗau mataki. Kada ka yi jinkiri, alama Ubangiji ke nuna maka. Alama ta biyu, idan ka daina yin fitting. Akwai lokacin da mutanen da jiya muke tare da su, da su muka yi abota jiya, da su muka yi soyayya jiya, da su muka yi kai kawo jiya, da su muke kashe lokaci a jiya, muke zaman tattaunawa yau da kullum, muke cin bayan mutane. Amma lokaci na iya kaiwa mu zo ba ma fitting, ba ma dacewa da juna. Rashin fitting da juna babban abu ne da ke sabbaba rabuwar mutane. Ga babban misali, ya za ka ga rayuwar Sayyidina Abubakar Siddiq da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sabida manzon Allah da Abubakar ɗin nan fa sai abokanai ne tun gabanin Allah ya ɗaukaka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da manzon Allah ya samu ɗaukakan nan na manzanci, ya zo ya faɗi wa Abubakar Siddiq, ya kake ganin da ce Abubakar Siddiq ya ce ba zai karɓi manzanci ba, shi da manzon Allah shin za su yi fitting? Ba za su taɓa yin fitting ba. Sabida tunanin manzon Allah da tattaunawan manzon Allah da shiga da fitan manzon Allah zai yi daban da irin na Abubakar Siddiq. Dole za a samu wariya. Akwai lokacin da mutanen da kake tare da su jiya da yau duk kai da su ne, amma Allah ya yi maka wani abu, ka soma hango wani abu. Akwai wasu takun da Allah ya bar ka samu a rayuwa, sai ya sa hiran da jiya kake jin daɗin shi yau baka jin daɗin shi. Cin bayan da kake jiya yanzu baka iya yi, sabida tunaninka ya yi daban, hangenka ya yi na daban, nazarin da kake yanzu ya akwai wani girma da maturity da Allah ya sanya a halinka a yanzu, sai ya sa ƙananan fira, ƙananan zinde, ƙananan cin baya baya burge ka. Ta haka sai ka ga mutanen da a da can kai da su ne, abokananka ne, da su kuka tashi, sai ka gan baka fitting da su gaba ɗaya. Idan wannan abin ya faru, alama ne da ke nuna cewa wani abu ya kamata ya faru. Ga abin da ke iya faruwa. Idan kana tare da mutum, abokinka ne ko masoyiyarka, ya kake yi kasancewa kun daina yin fitting? Kana sanin cewa kun daina fitting da juna ne idan kuka daina jin daɗin hira da juna. Hira na da wani irin kusancin da yake kawowa a tsakankanin mutane. Idan ba ku da abin da za ku dinga dacewa da shi wurin hirarrakinku, ya nuna cewa kun daina yin fitting da juna, ba kwa fitting da juna. Idan wannan rashin fitting ɗin ya dinga samu kuwa, kenan ya nuna cewa ɗaya ne tunanin shi da nazarin shi ya yi sama da ɗaya. Dole na kasan yana buƙatar ya girma, sabida idan shi bai girma ba zai nemi ya janyo na bisan in ya so ya dawo kasa, ya so ku zamto kun koma a gidan jiya. Dole ɗaya biyun ya kamata ya faru, amma so tari wanda ke saman yana da wahala ya dawo kasa. Wannan shi yasa mutum idan kana tare da matarka ko kina tare da mijinki, ku masoyan juna ne, sai kuka gan kamar tattaunawanku da hirarku yanzu kamar ba ku da abin da kuke ganawa da juna kai, kun daina yin fitting, dole kana buƙatar ka sa ido, ka yi nazari, wane irin abu zan yi domin ni kuma na tasa, in ya so na dace da mai shi, in ya so mu yi fitting wurin yanda za mu dinga zama da juna. Ta haka idan mutane na tare da juna, a take suka gano cewa sun daina yin fitting da juna, wannan babbar alama ce da ke nuna cewa wani abu ya faru. Lokaci ya yi da ya kamata wani abu ya faru. Kila lokaci ya yi ne da ya kamata na sa ido a kan abokinan nan, na sa ido a kan matatan nan ko mijinan nan, in gan ina hankalin shi ya kai, na gani ko ni kuma zan ɗau karatu in ya so na yi fitting da shi. In ko ba haka ba ne, kana tare da mutumin da ba kwa fitting, amma babu abin da suka yi sai dai su nemi kai ka daina girman ka, ka dawo kasa, in ya so ku taru ku lalace. Alama ce da ke nuna cewa kana buƙatar ka rage yadda kake alaka da waɗannan mutanen, sabida kai da su kun daina yin fitting. Jiya kun kasance kuna fitting da juna, amma yau ba kwa fitting. Jiya da su kuke kashe lokaci, amma yau ba ka iya yin wannan. Kun daina yin fitting da juna. Idan suna son ku ci gaba da rayuwa da juna, kuna buƙatar ku yi fitting. Wannan ya nuna cewa suna buƙatar su daina wannan halayyan, su girma tare da kai, in ya so ku yi fitting a sama. Amma idan sun ki yin wannan, suka ce su za su ci gaba da zamtowa ƙananan mutane. Abin da suke buƙata shine ka daina abin da kake, kai ma ka zamto kankanin mutum, in ya so ku yi fitting a kasa. Wannan Babbar alaman da ke nuna maka cewa kana bukatar ka takaita yadda kake alaka da su, babbar alama ce. Alama ta uku, idan lokacin da ka sa wa kanka ya ƙure maka, kana bukatar ka ɗau mataki. Ga kuskuren da mutane ke yi, ba su sa wa kansu lokaci. Dan uwa, idan kai matashi ne, kana da shekaru 20, 25, 30, 35, 40, duk abin da zaka sanya kafa a ciki ka sa wa kanka lokaci. Idan sana'a zaka soma, ka sa lokaci. Idan project zaka sanya kanka a ciki, ka sa lokaci. Idan alaka ma zaka sanya kanka a ciki, ka sa wa kanka lokaci. Wannan lokacin kana sawa ne domin ka ce wa kanka, idan wannan lokacin ya kai ban samu wannan natijan da nake son na samu ba, ina bukatar na ɗau mataki na ci gaba da rayuwata. Wannan ya sa ba za ka ɓata wa kanka lokaci ba, kuma babban abin, ba za ka ba mutane dama su ɓata maka lokaci ba. Idan ba ka samu kanka lokaci, za ka zauna kana jiran abin da ya kamata a ce ka samu shi cikin shekara 3. Amma sabida ba ka samu kanka lokaci ba, sai ya sa ba ka sa hankali da ido akan abin da kake yi. Wannan shi ya sa abin da ya kamata a ce ya ɗauke ka shekara 3 wurin cimmas, sai ya ɗauke ka shekaru 10. Lokaci ya kai ba ka san lokaci ya kai ba sabida ba ka sa wa kanka lokaci ba. Mutane da yawa suna sanya kansu a cikin alaka, sai suna ganin alakan nan da nake cikinta, da ita zan yi rayuwata. Shekaru 10 su wuce, alakan babu inda ta kai. Kuma sai mutum ya ce, an bata min lokaci. Iwa, an bata miki lokaci sabida me? Ba ki sa wa kanki lokaci ba. Duk abin da ba zai iya biyan maka buƙata ko ya nuna maka alama ƙwaƙƙwara ko na progress a cikin rayuwarka ba, wannan abin lalle yana da potential ɗin ya ɓata maka lokacinka. Ta haka, ga zancen mutumin nan da kake tare da shi, mutuniyan nan da kake tare da ita, sana'ar nan da kake yi, project ɗin nan da ka soma. Idan baka ganin kanka kana yin wannan abin nan zuwa shekaru 10, ka sa lokaci a kai. Idan baka ganin ka iya yin rayuwa da wannan mutumin nan zuwa shekaru 20, ka sa wa wannan mutumin lokaci. Idan wannan alakan da kake cikin baka ganin kanka a cikin wannan alakan tsawon rayuwarka, dan uwa, sawa wannan alakan lokaci. Dan uwa, duk abin da zaka sanya kanka a ciki, ka sa wannan abin lokaci. Sabida idan ba ka sa lokaci ba, wannan abin tabbas zai ɓata maka lokaci, kuma duk wanda ya ɓata maka lokaci ya ɓata maka rayuwa. Ta haka, rashin sa ma kanka lokaci yana sa lokaci ya kure ba tare da ka san ya kure ba. Amma idan ka sa ma kanka lokaci, za ka ɗau mataki a daidai lokacin da ya kamata ka ɗau mataki. In ya so sai Allah ya taimaka maka. Alama ta huɗu, idan abin da kake ciki ya soma kashinka sannu a hankali, malam, alama ce da ke nuna cewa lokaci ya yi da kana buƙatar ka ɗau mataki. Tabbas, so da yawa ba mu sanin makashinmu, so da yawa ba mu sanin wani irin abu muke mora a yau wanda gobe zai kwama muna maƙogwaro. Akwai lokacin da muna iya mu more abu har mu sakankance, har abin ya zo ya zamto yana kashin mu, amma sai mu dinga tunanin cewa wannan abin mun more shi, me zai hana mu zauna mu ci gaba da zama da wannan abin, ba tare da mun ankara cewa yau da gobe yanayin duniya yana canzawa ba. Abin da jiya ya baka rayuwa, idan ba ka sa hankali ba, gobe shi zai zamto abin da ya kare rayuwarka. Dole muna buƙatar mu sa ido, ba za mu ce wannan abin ya bar rayuwa ta haka ba lalle ne ya kashe ni ba. Wannan ba salon rayuwa ba ne. Ta haka, meye abin yi? Sa ido mutum zai yi. Wannan abin da kake amfani da shi jiya, idan ya soma takura maka, idan ya soma kama maƙogoronka, yanayin shi da fasalin shi ya canza, har ya zamto shi ne yake kashe ka sannu a hankali. Malam, ya nuna cewa lokaci ya kai kana buƙatar ka ɗau mataki. Wannan abin zai iya zamtowa alakarka, zai iya zamtowa aure, zai iya zamtowa mutumin da kake tare da shi. A da can mutumin kirki ne, baya da matsala, amma yau da gobe ya zamto toxic person, yana da toxic personality a yau. Shi ne a jiya ya zamto mala'ikan da yake haskaka rayuwarka, amma yau gashi yanayin shi ya canza, ya zamto toxic personality. Yana kashe maka zuciya sannu a hankali, ya barka da hadiyar zuciya, baka iya bacci. Baka cewa duk mala'ika ne, amma mala'ikan da ya zamto jiya ne yau ba shi ba ne. Abu sun canza, ya soma yana kashin ka sannu a hankali. Da zarin ka soma gano wannan abin, malam, alama ne da ke nuna cewa kana buƙatar ka ɗau mataki. Idan bai zamto alaka ba, zai iya zamtowa sana'arka. Jiya ya kawo maka amfani a rayuwa. Jiya wannan business ɗin, wannan sana'ar, wannan aikin, jiya da shi kake dogaro, wurin kake samun halalinka. Amma yau hakan baya faruwa, sabida duniyar ta canza. Kila industry ɗinka jiya ya kawo amfani da yawa, amma yau wannan industry ɗin baya kawo amfani. Ba za ka zauna ka ce wannan abin jiya ya yi amfani, ta haka ko da yau baya amfani zan ci gaba da zama hakan ba. A'a, mutum yana bukatan ya sa ido akan abin da ya soma kashe shi sannu a hankali, sabida abin da baya taimaka maka ga girma yana kashin ka ne. Daga zarin ka gano wannan, alama ne da Ubangiji ke nuna maka cewa lokaci ya kai Kana bukatar ka ɗau mataki. Idan ka yi haka, da yardan Ubangiji Allah zai taimaka maka. Alama ta biyar, idan ka tabbatar ka yi duk iya bakin kokarinka amma an kasa samo mafita. Wannan ina ji wannan shine babban abin da ke da muhimmanci. Sabida mu mutanen zamani muna da wani hali na rashin neman gyara. Muna sauri wurin gudun mutane, muna da sauri wurin gudun alkhairin da Allah ya yi muna. Sabida mun yi very sensitive, ba ma iya gyara. Ta haka mutanen zamani da mutumin zamani, daga zaran an samu ɗan kankanin matsala, jawabin shi na farko da abin da yake yi na farko ba neman gyara ba ne, ya zai yi gudun mutane karo na farko. Wannan shine halinmu, kwata-kwata ba mu da hali na gyara. Wannan ya sa yawancin mutane suna rabuwa da abin da shine alkhairi a rayuwarsu, kuma sai su je su yi yawon duniya su kasa samo irin wannan alkhairin. Sabida an samu matsala da abin da kana bukatar ka gyara. Ta haka, idan kana tare da abin da ke da amfani a rayuwa yana taimaka maka, zai iya zamtowa business, zai iya zamtowa talent, zai iya zamtowa alaka, zai iya zamtowa mutum a rayuwarka. Dole sai an samu matsala. Idan an samu matsalar, mataki na farko repairs. Kana bukatar ka nemi mafita, kana bukatar ka nemi gyara. Wannan gyaran za ka buga, za ka buga, za ka buga. Amma idan har ka yi iya bakin kokarinka kuma ka tabbatar da hakan, babu inda ba ka yi ba a rayuwarka, amma wannan abin ya ƙi gyaruwa. Wannan alama ce da ke nuna cewa kila ba gyara kake bukatar ka yi ba, kana bukatar canjin yanayi ne. Akwai wasu abubuwan ba sa iya gyara, ya za ka yi ka sani? Idan ka yi iya bakinka wurin gyara bai gyaru ba, malam, kana bukatar ka yi moving on a rayuwarka. Amma kada ka yi moving on a rayuwarka ba tare da ka nemi gyaransu ba. Ta haka babbar alama ce da ke nuna cewa mutum ya kamata ka ɗau babban mataki shine idan mutum ya ƙi ya gyara. Kai ka yi iya bakin kokarinka, amma mutumin ne kurum gaba ɗaya shi ba zai yiwu ba. Ba za ka yi giving up kan mutane kai tsaye ba, amma akwai wasu mutanen idan ka yi iya bakin kokarinka, su kurum ba za su bar ka yi sama ba, sai dai su nemi kai su yi ka kasa. Idan ka gan wannan shine yanayinsu, malam, kana bukatar ka ɗau babban mataki. Alama ce da ke nuna cewa wannan ba wurin zamanka ba ne. Ta haka malam, waɗannan alamomi guda biyar kenan wanda Allah ke bi ta kai ya nuna mana cewa lokaci ya yi da ya kamata mu ɗau babban mataki. Allah ya sa mu gano lokacin Ubangiji kuma Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.